Umar ne.
Idan ka je ga wata hango.
Alhaji Umar ta
Ina tabbata mai yaji ne, amma ya riga ya tara kuɗi kuma.
Allah ya yarda da al'amarinsa, ya zama miliyoniya, uban masu kuɗi.
Ya riga ya tara 'ya'ya, Ubangiji ya ba shi motoci. Komai nufin Allah ne, Allah shi ne mai baiwa kowa komai.
Uban Alhaji Muhammad Sani.
Madalla kaya, madalla gammo, madalla uban Sani, ga wata hango. Baban Sani na ba madalla, uban gidan Bala mai zangi sai godiya.
Ai uban Muhammad Salisu ne, sannan uban Muhammad Sani ne.
Baban mama masha madalla, baban Muhammad Sani, uban Salisu na ya ba maka kyauta.
Ai uban Alhaji Ibrahim ne.
Ya ci baban uban Alhaji na ya ba maka ino, uban Ibrahim ne.
Ai uban Alhaji Usaini ne.
Sai baban Usaini na gode ma Allah taimaka ma, jirgin kai maza ga ci na gode ma dalla, shi ne gatan almalo.
Ai uban Usaini dan ne, uban Ibrahim ne.
Uban Usaini na gode, Usaini dan Ture ma dalla.
Madalla na mai gida
Kuma yanzu an bana gode ma kuna sawaita ni. Ko man dogo.
To.
Marmaro tsumbala ga wata. Ne za shi yadda na ji daɗi.
Kana ji Alhaji Umar ta, kana ji uban Ibrahim, kana ji uban Muhammad Sani, uban Muhammad Salisu, kana ji uban Alhaji Usaini, kana ji uban Alhaji
Kan dai ba rashin kunya ba ta banza. Wallahi ko kan sai zaɓe. Ai wallahi ko kan sai zaɓe. Ai ka tuba na yaba na gode ma dole.
Sannan uban Alhaji Hassan ne. Uban Alhaji Usaini ne, baban Alhaji Hassan.
Uban Usaini na gode uban
Sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na Gaishe Ku Mazaje. Shirin da yake zuwa mai sauraro a duk mako, musamman a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana ta Litinin, tun daga yanzu ƙarfe 11 dare zuwa ƙarfe 12 saura minti 5 muke kammala wannan shirin. Kuma kamar yadda hukumar gidan rediyon jihar Kano ta sahale ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano muke gabatar da wannan shirin. Mai kula da shirin, shugaban sashen shirye-shirye Habibu Liman Kafa Mai. A babbar tashar mu ta ɗaya, kamar Sharif Lawal Adam shi zai sada ni da ku kai tsaye, inda muke tare da baƙinmu a ɗakinmu na gabatar da shirye-shirye. Haka zalika akwai kuma Salisu Isa Muhammad ɗan mutanen Ɗorayi, wanda yake tashar mu ta Kano FM, shi ma da gudunmuwarsa da kuma taimakawa da injiniyanmu da muke tare da su a nan gidan Bello Ɗan Dago, da kuma injiniyanmu da muke tare da su a babbar tashar mu ta Jogana. Kuma a duk inda kuke masu sauraro, za ku iya kama mu a shafinmu na yanar gizo akan www.radiokano.com.ng. Musamman kuma akwai shafinmu na sada zumunta ɓangaren WhatsApp da Facebook, shi ma kuma da zarar mun kammala wannan shiri za mu kawo muku shi insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske da yadda kuke ba mu gudunmuwa, musamman 'yan dandalin sada zumunta. Idan mai sauraro yana biye da wannan gidan rediyon Kano mai albarka, tun safe za ku ji muna sanar muku za mu kawo muku tattaunawa ta musamman kuma kai tsaye da sarkin dawar mutanen ƙundumar Rano gabaki ɗaya da kewayenta, wanda kuma tuni alhamdulillahi yana tare da mu a ɗakinmu na gabatar da shirye-shirye. Muna tare da shi tare da magoya bayansa, wasu wakilai da suka yi rakiyar sarkin dawa Isu Mai Dawa. Kuma a hankali a sannu a biyo mu za a ji wane ne sarkin dawa Isu Mai Dawa a nan gaba kaɗan. Kuma kamar yadda muke ta faɗa tun safe, insha Allahu a nan gaba za mu shigo da mai sauraro da kuma karɓar saƙonninku a kan lambar waya 070301860 sai 03. Ita ce lambar waya da za mu karɓi saƙonni a nan gaba. Haka zalika wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, an yi babban rashi musamman a ɓangaren mafarauta. Akwai Liyo wanda ake kiransa da Liyo Mai Arna, wanda Allah ya masa rasuwa, wanda kuma a gobe ne za a yi addu'ar uku a nan unguwar Tudun Wuzurci, ƙofar gidan Wazirin Kano. Da fatan Allah ya ji Liyo, Allah ya gafarta masa in ta mu tazo, Allah ya sa mu cika da imani. Shi ma kuma kamar yadda Sarki Umar na ƙala ya ce a yi wa mutane godiya, musamman waɗanda suke ta turo da saƙonnin ta'aziyya na rasuwar mahaifiyarsa da wanda suka zo kafa da kafa, yana godiya ƙwarai da gaske. Akwai Idi Cuba a unguwar Sagagi, nan bayar unguwar Gwangwaza kenan, yayan marigayi Litiro mai arna a unguwar Sagagi, shi ma da Allah ya masa rasuwa, kamar yadda muka kara wannan sako ta hannun Lawan mai shashatau na unguwar Dogarai. Muna miƙa ta'aziyya da fatan Allah ya ji ƙarrai. Haka zalika shi ma Sadi ɗan mutanen Warure, wato Ado mai Stati Warure, da ya samu rabauta a matsayin mataimakin kwamanda na 'yan bijilanti na ƙaramar hukumar Gwalama kenan gabaki ɗaya, da sahalewar shugaban ƙaramar hukumar birni, shugaban ƙaramar hukumar Gwale aka masa wannan naɗi. Muna taya murna, wanda shi ma kuma kowa ya san shi a cikin harkar farauta, ya yi farauta sosai da sosai, yana ma hakan yi. Sarkin Dawa, a madadin hukumar gidan rediyon jihar Kano da mu da masu sauraro, to yau fa ga ni ga ka, ba a filin daga muka haɗu da kai ba, gurin da kuke gudanar da gangamin mafarauta, domin wannan shiri ma ya ziyarci gidanka a shekarun baya, kusan shekara 4 zuwa 5 in ban iya mantawa ba, a lokacin da aka yi wani sha'ani ka tara mafarauta na birni da na ƙauye suka halatta, wanda in ban manta ba ina ga Alin Fiji mai gora da ko Shagari ne suka halarci wannan taro da sauran masu busar ƙaho. An ji kaɗan daga cikin bayananka na harkar farautarka, kuma an yi taro a gidan Ubala Kwamanda da gidan Wada Kawu Rano, nan ma an ji bayaninka, an ji bayaninka a gurare daban-daban. To yau kuma gani ga ka. A matso bakin a bar maganan nan sosai su ji ka. Mutanen Rano yanzu suna nan suna sauraron ka, da 'yan uwa abokananka da kuka farauta a baya. Wasu sun daina saboda yanayin yau da gobe, wasu kuma suna nan suna yi, wasu kuma wata larurar ta sa ba sa yi. A madadin hukumar gidan rediyon jihar Kano da mu da masu sauraro, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum jama'atul muslimin. Ina al'umma annabi gaba ɗaya sallama irin ta addinin musulunci. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah.
To, amin ya Allah. Sarkin Dawa, da TV ce masu sauraron mu, amma idan aka bi mu a shafinmu na sada zumunta na WhatsApp, za a ga Sarkin Dawa a hankali da ya irin shigan ma da ya dan da sai in iya cewa ko daga nan sai farauta ne, ko kuma a'a da farauta aka zo, domin shigar ma da aka yi, an yi shigar da kowa ya gan shi ya ga ta mai dawa ce. Ga wata hularsa irin ta mafarauta, ga kuma waɗannan dakaru magoya bayansa, kowa da duka da karansa da hularsa irin ta mafarauta. Mai sauraro zai so ya ji cikakken tarihinka.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, ni dai tarihi na a cikin garin Rano aka haife ni, tsohon gari. Amma yanzu kuma ina cikin sabon gari.
Na. To, tarihi ai mai sauraro muna ta Sarkin Dawa zai so ya ji cikakken sunanka na yanka, kuma kana da shekara nawa a duniya, ya gwagwarmayar karatun zamani ko na addini akai, Allahu a'lam. So fa nake mutanen Rano su ji ka yadda suke sauraron rediyo ko da yaushe, wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje baya wuce su. Kuma shi ma manajan darakta ka san ɗan ƙaramar hukumar ka ne, yana nan yana sauraron ka, Abubakar Adamu Rano.
Ƙwarai. To, abin da ya kawo na shiga farauta.
Kafin farautar. Ai so muke mu ji cikakken suna na yanka.
Sunana Yusuf Adamu. Su ne cikakken sunana.
Na'am, kuma ana da shekara nawa a duniya?
Zan samu kamar shekara 55.
A wancan lokacin fa da na zo gidanka shekara 53 ka ce mun, kuma yanzu kuma a wancan lokacin zuwa yanzu an ka tafi shekara 5. To amma akwai ɗaya daga cikin mafarautan ka yi min wata inkiya. Ka rage shekarun ne ko abar kake tsoro ne mai dawa?
Ah, ai da ba haka nake ba. Ina gudu.
Kuma zan kama. To ya zama ban yi gudun ba ma sai na gaji. Ai shi lokaci tafiya yake. Yawwa, in ma ka rage za ka zo, in ma baka rage ba za ka zo.
Gaskiya ne.
Eh.
To, kana da shekara 50 da ɗoriya ko 60 da ɗoriya, Allahu a'alam. Yau kaji sun ce haka ne, 60 da ɗoriya. Ko?
Eh, haka ne.
Yauwa, to ya gwagwarmaya ta karatun boko, an yi shi ne ko kuma a irin na addini aka yi?
To, ni kakana limami ne.
Ɗan malam ne kai.
Eh, kuma a wajensa nake muke tafiya tare da shi da. To kuma Allah da ikonsa, farauta sai ta janye ni daga wajen.
Na.
Sai shi ne wannan, shi ne abin nan ɗina.
Ɗan malam, jikan malam.
Hakika haka ne. Eh.
To, mai sauraro zai so ya ji ya aka yi ka shiga harkar farauta.
Yadda aka yi na shiga harkar farauta, akwai Kasim, mutumin Maɗaci.
Na.
Yana zuwa gidan Ubangida. Shi kuma Ubangidan nan shi ne babansa sarkin baka ne. Shi ne ya kashe damusan na wanda kake ganin a jikin hoto na logo na Sarkin Rano. Shi sarkin baka mai kanwa kenan. To shi ne baban Ubangida. Shi kuma shi ne ubangidan Kasim. To, shi yana zuwa daga Maɗaci.
Maɗaci a nan yankin Rano ne?
Eh, a Rano take, gabar da Rano ba. To, wata rana sai aka ce ana farautar kyankyau. Kenan sai na tafi.
Daji ne kyankyau ɗin?
Eh, jeji ne a ƙasar Rano yake. Ita ce wacce na fara zuwa farauta. Ni ban faro ta ƙarama ba, ni daga babba na fara farauta. Ban yi ko yawon kuregi ko wani abu, daga babba farauta na fara.
To kuma kana ɗan shekara nawa?
A lokacin zan yi kamar shekara 15. To shikenan sai ya ganni. Da ya ganni, to daman daga tsohon gari nake zuwa lokacin, ban taso na dawo sabon gari ba. To, na zo gurin sai ya gani, sai yake cewa Isu mai daji. Dalilin da na samo mai daji ɗin ma kenan. Sai ya ce to za a yi wata farauta Gagara. Ita kuma a ƙasar, ko tana kudu da Rano, ƙasar Kibiya ce yanzu. Za ka je? Na ce zan je. Sai ce to ka fito mu tafi. Ran Laraba ake. Sai na matsu ma ranar ta zo dan na fito mu tafi. To Allah da ikonsa, Allah ya kama wannan rana, na fito muka haɗu muka tafi da su. Wannan shine farauta ta ta biyu. Ita wannan farauta ta Gagara ba. To da aka je muna tafi tare da su, kuma ni ne ƙarami a ciki, mai ƙarancin shekaru a cikinsu, duk manya ne. To muna tafi sai na ga barewa a wannan lokacin. Namijin barewa ina kwance. To sai na tafi gunsa. Zan je na riƙe shi. To ya ganni sai ya mun magana, sai ya ce, "Kai, Isu." Ina mun wannan magana, barewa sai ta tashi. Za ta yi ta tashi a guje.
Shi.
Eh, shi Kasim ɗin ba? Da ta tashi a guje, to ashe shi tsoro ya ji kan je, saboda namiji ne, kan je riƙe shi, ƙarfi na bai kai riƙe ta ba. Ta harbe ni. Shine ta tashi ta gudu. To tun daga nan, duk inda za a yi farauta, mafarauta, manya-manya mafarauta suke so na. Ban taɓa kasa a tafiya ba ko a wani abu, duk abin da za a yi za ka ga da ni a ciki. In Allah ya yarda. Wannan shine.
To za mu iya cewa gadar ta kai ma.
Ni a dalilin wannan ɗin ne. A dalilin shi Kasim ɗin na koyi farauta. Ni ban gada ba, ai na maka zance nake ce da amma kuma na iya.
Za ka ji wasu sun ce kuma in ba su gada ta wajen mahaifi ba, ta yiwu ko ta ɓangaren mahaifiya.
A'a, ni ta ko'ina ban gada ba. Allah da ikon saka Allah ya sa nake son ta tun ana hana ni, sai ya zama da wanda suke hana ni ma sai suke taimaka ta na gidan namu. In za ta kuma sai kakanmu sai ta ce to za su tafi su bakka. Sai in fito, sai in bi su. Ka ji abin nan ɗina.
To, idan muka ce Rano, ga waɗanda suke bibiyar wannan harka ko kuma a shekarun baya da suka yi harka, za mu iya cewa cibiya ce ta mafarauta. Tunda a shekarun baya akwai dattijai 'yan shekara 70, 80, tun daga kan irin su marigayi Alhaji Sa'adu Wali Indabawa, Da irin su Sarki Ladiyo Tsamawa da su Alhaji Baita Gabari da su Ubada Shirin na Dawakin Kudu.
Dawaki.
Shi ma na je mun yi wannan hira da shi a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Akwai wasunsu da dama za ka ji suna cewa a wannan lokacin, to ko shi Alhaji Muhammadu na Yaka sai wanda wannan da shi muka fara gabatar da wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje yau kusan shekara 8 da watanni da fara gabatar da wannan shiri da muka hira da shi, sai ya bani tarihi a kan farauta da duk yawancin mafarautan da za a tashi daga nan cikin birni ba a wuce Rano, Bunkure, Kibiya.
Ƙwarai haka.
To amma mai sauraro zai so ya ji yaya aka sami kai a ɓangaren farauta ko tarihin wannan ita yankin Rano.
Farko dai Rano tarihi masu dawa da yawa daban-daban. Wanda
Za mu iya jin ta bakinka tun daga farkon mai dawar da aka fara yi a Rano?
Eh, zan iya faɗa in Allah da. Insha Allah zan faɗa.
To.
Farko dai mai dawa a yi.
Aye.
Eh.
Na.
Azabin yake.
Na.
Eh.
Kun yi zamani da shi?
A'a.
Tarihi ka ji.
Eh.
To bayan ayye sai wa?
Bayan ayye akwai mai dawan Bukka.
Mai dawan Bukka.
Eh.
Na'am.
Eh.
Shi ma labarin sa ka ji?
Eh, shi ma labarin sa na ji. To daga nan akwai yaro ɗan gidan mai dawa ayye ne.
Shi ya gaji ayye kenan.
Eh, shi azabin yake shi ma.
Eh.
Eh.
Na'am. Sai wa kuma?
Daga nan sai Mamman.
Sarkin dawa Mamman.
Eh, to shi na san shi, mun yi farauta da shi, na san shi.
Yana raye shi?
A, ya rasu shi ma.
Zai shekara nawa da rasuwa?
A'a, da yawa, tun na ƙarami. Gaskiya an daɗe.
Na'am. To kamar wace irin farauta kuka yi da shi Mamman ɗin?
Ai, kamar irin su kurakurai, rafin gora, bare gyaɗa, irin su bingi. Eh.
Ya farauta, ni zan so in ji farautar binge ɗin ya ta kasance.
To ita farautar bingi, ka san farautar ta sha bamban da ta yanzu da ta da. Ita farautar da tana da gami.
Me gami?
Kan gami? Wato, kowanne guri ana masa mazubi, shine matari. To wani gun za ta zama tana da guda uku. Za a to ga gun da za a zo a haɗa a tsakiya.
Kamar a ce da farkon aka gaya mafarauta za a haɗu a nan ƙofar gidan rediyo.
Eh.
In an tashi sauka za a tsaya a ƙofar Na Isa ko Ɗan Agundi kenan koya.
Yawwa, misali, shi kan gami. Za su bullo daga yamma, wasu su bullo daga gabar, wasu daga kudu.
Kamar nan titin gidan gwamna.
Eh.
Da kuma nan titin gidan sarki.
Eh.
Sai kuma daga can a ce hanyar titin Ɗorayin nan.
Yawwa, sai a ce kamar za a haɗa a gidan Murtala ba, misali.
Eh, triangle kenan aka yi kenan.
Eh, sai a haɗa a tsakiya.
Eh.
To wata huɗu ne da ita, wata kuma biyu ne da ita. Ta sha bamban da ta yanzu. Idan ma ba wani abu aka yawa mai dawa ba, to shine naman in takura shi kai ba baya ya koma ba, to za ka same shi. Idan kuma gaba yayi, nan ma zai ji waƙin mutane sai ya dawo. To idan kun wa mai dawa wani abun, to shine zai iya shi ma ba za ku samu naman ba.
Shi mai dawa.
Eh, za ku ga kashin nama dai da sauransu, amma ba za ku samu ba, ba za ku gan shi ba.
Na'am.
Eh.
To abin da yake bani mamaki da kuma farauta, kamar yadda wannan shirin ya bi ku dokar daji aka je aka tattauna da ku, ina bin ku ɗaya bayan ɗaya, in ina tafa a ƙafa kuna gaba kuna gaba, sai in ga su kun sunkuya kun ɗau ɗan abu sai a shanshana, sai ka ji ana kai wannan kashin dabba kaza ne, mu bi nan ko tayi nan, sai ka ji ana wannan kashin dabba kaza ne, mu bi nan. Sai can kuma sai ka ji ana kuna ihu kuna gata nan gata nan ta faɗo menene. To ya aka kuke iya gane kashin wannan dabbobin?
To ai ko abin da kake yi ka ba shi gaskiya. Ai ko baka san sana ba, in ka kalla da kaga kashin gada ko zomo ko batsiya, dukkan su ai akwai gunda suke tara suke, wannan gude zaka gani kashinsa, da ka zo zaka gani ka ce wannan kashin kaza ne. Eh, shine wannan.
Na'am. To ya rafin gora ɗin ita ya yanayin tsarin farautar take?
Ita ma tana da gami. Duk lokacin ai farautocin nan da ƙasar rana suke. Eh, duk a rana suke.
To, akwai sarakan dawan nan da ka fara lissafo mana har ta zo kan Mamman.
Eh.
To, daga kan Mamman sai waye?
Sai mai dawa da Raman.
Diraman.
Eh.
Wanda ake kira da ƙaura Diraman ko kuma shi ma sunansa ne daban?
A shi sarkin dawa da Raman.
Eh.
Shi yara ne yake, shi kuma wannan ƙaura da Raman aya kura yake.
Dan kura ne.
Eh, shi kuma wannan yara ne yake, shi sarkin dawa ne.
Ai wai saboda masu sauraro ko kuwa sun ji sunan ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai.
Yawwa. To, bayan mai dawa Diraman sai kuma?
Sai aka sa ɗansa Ali.
Ali.
Eh.
To, bayan Ali?
Daga Ali kuma sai aka sa ni.
Sai aka saka.
Eh.
Na'am. To, shi Ali kun yi farauta da su su ma, tunda ka yi farauta da Mamman, ga kuma Diraman, ga kuma Ali.
Duk kowanne mun yi farauta da shi, da Daraman ɗin da Alin duk mun yi farauta da su. Eh.
Kuma yanzu kana da shekara nawa a matsayinka na zama sarkin dawa?
Za a samu kamar 12.
12.
Eh.
Za ka ga wasu, kamar yadda kuke faɗa, wani tsabar farautarsa ce ta sa ya karɓi wannan aka ba shi, wani jarumtarsa ce, wani kuma a'a, sai ka ga dai yana da wasu iyayen gida sai ka ga an naɗa shi. To, ya abin yake ne?
To, ni abin da yake faruwa tun farko, wanda muke tafiya da su fitattu ne, gwanaye ne, su ne suke sona. Kuma farauta mun yi tunda na kama gada da kaina, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wani ma ya kama na karɓan masa. To A'a, na karɓan masa an bashi.
Ka ƙwace masa kenan koya? Oh.
Eh.
Na'am.
Eh, an aka ce an karɓa, ka karɓo ka biya mutum. Eh, ka gani? To, saboda haka wayannan mutanen akwai irin su mai taɓarya, a kahu yake, akwai irin su Duna na Tare, su ne muke tare da su. Saboda haka ko me za a yi, kuma shi Duna na Tare a lokacin da yake zamaninsa, ni ban taɓa ga an yi kamu ya zo kan kamun bai karɓa ba.
Aka na ji tarihinsa.
Eh, ƙwarai ƙwarai. Ai amidi ne wadda kwar muke da shi fa, ban taɓa gani ba. Wayannan su ne suke abin nan ɗina, iyayen gidana. Eh, mai taɓarya kwa daman shi tsoho ne, sai dai idan za a yi farauta kamar irin su celin, shi ne yake zuwa yake yin turare a gun.
Gidan tururuwa da kuke zuwa kuwa?
Eh, shi yake yin turare a gurin, shi mai taɓarya ba. To, tun a lokacin zai aiko ya ce a kirawo ni, sai mai kai har wani lokaci muna abin nan da shi.
A cikin daji?
A gidansa zai aika a kirawo ni zuwa gidansa, wata ran ma kwana, wani lokacin kwana biyu ko ɗaya in dawo. Saboda san da yake mun, saboda ni ban abin nan ba, duk wanda yake babban mafarauci ne, saboda ƙwazon da nake da shi ko a tafiya ko wani abu, ba ban taɓa samun ƙalubale a gun su sun abin nan ɗina ba. Wannan.
Ƙalubale na gaza tafiya?
Eh, ban taɓa ba.
Ko a ce an ɗoro ka a jaki?
A, ba taɓa ba.
Sai dai kai ka gani an ɗoro su.
Kwarai ko har yanzu in Allah da in dai zan taka in tafi, ko yaro ne wallahi sai ya bi ni da gudu.
Ta kuma gashi na ga girma ya fara cimma shi, kuma matashi fa yanzu yake jin jikinsa.
Ai duk wannan da muka zo da su sun shira. Abin da nake faɗa, ko yanzu ne ba sai an jima ba, in dai zaka bi ni, in Allah da in dai na taka na daɗe yi ka bi ni da gudu. Ba za ka tadda ni ba, sai dai na so ka tadda ni, ka tadda ni.
Na'am.
Eh.
To, mai dawa, a lokacin da ka fara farauta, tunda ku a wannan yankin nakun kamar yadda muka faɗa ba sa wuce ranabin kore, Kibiya da sauran gefen irin su Tudun Wada ko?
Eh.
To, bayan wannan lungunan da kuke shiga ku farauta a yankunan ku, ka taɓa tsallaka wani yanki domin yin farauta, ko kuma a daga wannan lokacin ina farautar ka tafi samun tasiri?
To, ai mu a lokacin muna yin kudu, Bauchi, amma wace muka fara farko an yi farauta a Bingi. Da aka yi farauta a Bingi, shikenan ya aka ce mutanen kudu ba za su zo ba. Da Taryawa da mutanen Kahu.
Tarai kenan?
Eh, ba za su zo farauta ba, ana farauta a masu. Ba za su samu zuwa ba, sun tafi can. To shikenan, Allah da ikonsa, da aka ce ana yin farauta a masu, ni kaɗai ne na fara tsallakawa da karen nan ta haka dai in tafi farauta tun ana tafiya a ƙasa. Na je akwai wani na ce da himamman a Falanga yake, shine ƙaura na mai dawa yabo. Mai dawa yabo na Agiri. Na je gidansa, Muka kwana muka tafi da shi farautar kwangwaro. Ita ce wacce na fara zuwa a kudu. To daga nan kuma da muka ga yadda ake yi nama dai ba magana. Dan wata rana sai da aka zo daga lalata wajen 15 aka zo da ita tare.
Kai. Aka ci ta ci aka sai ta siyarwa.
Ai ba a sayarwa lokacin, sai dai a raba. In ka kamo ma daman sai dai ka zo ka biya mutane. Wannan shine.
To a baya kana maganar farautar Bauchi, kuma kamar yadda tarihi ya riske mu, duk wanda ya farautar Bauchi in dai ya yi ta ya san azabarta, wani ya san azabar bai shan daɗinta ba, wani kuma ya san daɗinta bai san azabar ba. Abin da nake nufi domin na ga da ne wannan magana sai na ga wannan lafidin Bala Kwamanda yana ta kaɗa kai. Ita farautar Bauchi ka yi ta ka faɗa, ya wawata take ne a wannan lokaci?
To ai da farko da ake yin farauta a wannan lokacin ba a yin wawa.
Tun fa asalinta kenan.
A ba ai mu ɓangaren da muke bi, ai ɓangaren wajen ƙasar Ningini nan muke bi.
Ina.
To lokacin akwai farautar da aka yi a Gwamu. Akwai wani Alhaji kansa ana ce da shi Alhaji Audu Kasa. Sai aka gan an kama nama kamun a kunshe shi ana yin shaida. Lokacin ana shaida a kunshe a bin shi. Sai aka ce ina ɗaya da farauta. Ko ku biyu kuka kama. In kuka sara in kuka sa a jaka shi kenan ku tafi.
Sofa.
To da aka yi wannan farauta, to tun daga dan dai mu muka ga asalin aka fara sara nama a wannan farautar da aka yi. Ita ne na gani an fara sara nama. Daman ci ake ca gaban ne suke sarawa. To amma daga wannan ni na fara gani.
To amma ni idan an turo ga filin gaishe kuma mazaje wanda ba mafarauci ba, in aka ce meye nama sarawa, ya ake nufi kenan?
To in an ce a sarawa wa kenan?
Yawwa.
Kowa ya sama.
Kowa ya ci nasa.
Eh, kowa ya samu. In ka karɓe gaba ɗaya
kuma aka sari hannunka kowa fa?
Ah, to ai shi dukkan irin wannan abun. Ai In aka tara mutane da yawa, duk abu ɗaya ake yi.
sai ka shirya mai kenan.
Amma abin da wani zai wani ba zai ba. Wani ma in an tsaya din za a yi kokawa ko za a yi wani abu a karɓi nama sai dai ya tsaya ya kalla. Amma dai gashi mafarauci ne zuwa ya gun. Amma ba zai shiga wannan gurin da za a yi wannan dukkan wannan abun ba, ba zai shiga ba. Magana ta gaskiya.
To, farautar Bauchi ba daɗi. Akwai farautar da zan ji ana faɗarta ko a Bauchi ne mai kwangi lahiran mafarauta.
Mai kwangi? Ni kusan zan ce kamar ɗan gida ne ni a mai kwangi.
To fa ba mu labarin.
Yawwa, shi mai dawa Haruna na kwangi.
Wanda suka fara buɗe farautar kwangin kenan.
Ainihin gidansu su ne masu dawan.
Tabbas mun haɗu da shi, 'yan kwangin sun zo taron gidan Dugu Jama.
Ƙwarai, ni na haɗa ka da su.
Na.
Su Jafaru ba?
Eh.
Ƙwarai ko da 'yan cikin bara da su Sagiru. Da yaro sakatare.
Tabbas.
Sarkin bakan bara kenan. Eh, su ne wayannan. To amma kuma ai lokacin su wayannan ɗin sanda muke zuwa su ba sa yi.
Suna matasa
A ba sa zuwa. Ba sa zuwa.
To ana da ni da masu sauraro, sarkin dawa yau dai tarihin nan da kake ba mu kana mana koransa, amma ni mai kwangin nan zan so a yi mana fashin baki a kanta.
To fashin baki da kake ji ana Ake cewa lahirar mafarauta.
Lahirar ku ko? Abin da nace lahirar ku.
To abin da yasa ake faɗa haka, ka ji ana faɗa da cewa lahirar mafarauta. To ba wani abu ne da ita ba, ana ɓata ne. Akwai gunda in ka ɓata to ba zancen ko mutum ya dawo, zai iya yin wajen kamar kwana 7 a cikin jeji. To shi ne da wahalar ruwa, shi yasa kake ji ana ce lahirar mafarauta. To amma ni gaskiya ban taɓa samun matsala irin wannan ba, ko ƙishirwa ko wani abu. Dan na ga ruwa ke sha ma na zo na gabe mun ba, ba zan sha ba. Sai in haure tudun tsaya.
Kai baka shan ruwa da karen?
A'a, zan sha da kare amma sai ne niyya, in bai mun ba ba zan sha ba. Sai in haure tudun tsaya, in ma mutane suna sha an ce ku sha, ku hauro ni ina nan. In suka sha suka hauro sai mu tafi tare.
To amma ka taɓa shan ruwa da kare?
Ai ya wuce tabi. Ai an yi farauta a Kajala.
A wace jiha?
Bauchi ne. To ita ce wacce zan ce na zube sanduna a kusa da ni na neme su na rasa.
To.
Shikenan sai nake ce akwai wani ana ce da Hirabi mai dangwali.
A Kahu yake da Malam Musa, Alhaji Musa Ala. Shine sai ya ce da ni, na ce da su, ni fa ban ga sanduna na ba. Sai suka ce, iso mai daji ga nan ba kusa da kai sandan. Na ce wallahi ni ban gan shi ba.
To, idan ka ya rufe gajiya.
Ban gan shi ba. Mun zo ga kuma guruwa muka zo. To shine kawai zan ce na taɓa ga abin nan dai wanda zan ce na ɗan jigata. To Alhaji Musa Ala ya ɗauko goro, ba na cin goro ma, sai ya ce ungo. Da ya bani na ci, sai na ji goron ma zaƙi yake. Su mutane dai sun ɗauka a lokacin da wasa nake. Ba haka bane abin da na faɗa. Saboda kowa ya san ni a tafiya dai a ƙasa.
Ya za a yi mamakin ka gaza?
Eh, a ce na abin nan har zan zuba sanda in ce ban gan shi ba, amma daga nan da aka tashi, aka haure, sai muka ci gaba da tafiya da komo daidai inda nake.
To, a cikin wannan farauta, a baya ka yi mana bayanin ka kama gada da hannunka.
Ƙwarai.
Wani irin manyan daji, wani irin manyan dabbobi ka taɓa kama bayan gada?
Ai ba sama da gada dai ni wanda na fi kama. Eh. Dan dai kuma kaga ba kare ne zai kama ba. Ina tafi, in dai da naman zai zo, to in Allah ya yarda ya zo zan jefe shi. Kuma banda sau ɗaya ban taɓa jifan nama ya tashi ba. Sai sau ɗaya a farautar da aka yi a Kadagen Lamai ta Bauchi. Shi ne na gada ya to na jefe shi. Ya faɗi, na je zan dafa shi, sai ya tashi. To da ya tashi sai ya kudu. To ina tsaye dai a gun ban bar gun ba. Wata karya sai ta dawo da ita.
Ta koro ta.
Eh, sai ta dawo da ita ba. Kaga gada dai ta tafi ba ta dawowa. Ba ƙaramin wahala ce zai sa ta dawo ba. Allah dai kwansa ina tsaya gun sai ta dawo. Tana dawowa kamun ta ƙaraso guna karyar nan sai ta kama. Na je na dafa ta zan riƙe, sai ta sakan min. Ni ma ina riƙe ta sai ta ƙwace daga hannuna.
To.
To da ta ƙwace da kwai kokara, na ɗauka na maka mata. Na sake maka mata, shikenan sai na ɗago ta sama. Ina ɗago akwai wani Bala, ana ce da shi Bala a Gumau yake, yaron mai dawa kan wani na Gumau, can jihar Bauchi. Sai ya ɗauko ruzu sai muka sa a ciki. Na ce to fito da ita mu yanka. Ya fito da ita muka yanka. To shine wannan zan ce, amma ni ban taɓa jifan nama ya tashi ba tunda nake zuwa farauta. In Allah da in dai zan jefe, saboda wanda muke tare da su, na koyi jifa a gunsu, akwai irin su ɗan Namati, a rafin Duna yake. Akwai Baffaci, shi ya rasu. To su ne muna tare da su, ni a ƙarami ne a lokacin a cikinsu. Amma saboda inda suke matan nake gani, to ni ma sai na koyi wannan abin, in dai naman ya zo, in dai gada ne, in na jefe shi, to in Allah da ba zai tashi ba.
To akwai wani laƙani da kake da shi a hannun kenan? Na an yi jifan.
Ito, to ai ita farauta dole sai da wani abu. Amma ai sai an koya.
Sai an yi kuma biyayya.
Sai an yi biyayya.
Ka yi biyayya ka samu.
A, to ai ni yanzu a harkar farauta, gaskiya wanda suka gada ma abubuwan da na shina, tunda za a tara masu dowoyi da yawa, za a zo a ce to, mai dawa Isu na Rano, kai ne za ka yi mana gyara a jejin nan.
Don a samu nama.
Eh, in Allah yarda. Dan akwai farautar da aka yi a Yada Gungume. Shikenan mai dawa ya ce da ni, sunansa Ma'azu. Ya ce, "Dawa ka gyara mana jejin nan." Na ce, "To ba komai, Allah ya iya mana." Muka zo, aka zo gidan tururuwa, aka yi da abin da ake, da abin da ake za a yi, zan yi in Allah yarda. Amma kuma mutum wani abu yi min, ko ban na so a kama, na san inda zan yi. In Allah da ba za a kama ba.
Nakan ji ana cewa in kuka so a kama nama, a kama, in kuka so ba za a kama ba.
Ai, ba za a kama ba. Ai, addu'a ce ake yi a nan gurin. In ma wani abin za ka yi, a gun za ka yi.
Shine haɗe da ɗaurin daji?
Ai, shi ne ɗaurin, ai, igiya ce a hannunka da abun.
Ai, da na ji ana cewa wannan zai riƙe igiya a yi addu'a ko a yi abin ku ne ɗan kulumboto, an a ci igiya ake ja a ja sai an ɗaura dajin gabaki ɗaya.
A'a, ba igiya ba ce. Abin da ake yi, ko ne da irin nasa. Wani ma ai da baki zai faɗa ya ce kaza ne, kuma in Allah da kazan nan za ka gani.
Kafa masu sauraro su ce, "Oh, Allah ya sa Isu ya faɗa mana yadda ake yi, matasanmu na yanzu su samu abu."
Eh, ai ana faɗa, amma Wannan abubuwan nan duk mutumin da kaga yayi haka har ya zama kamar haka, za a zo a ce kaga dai kamar misalin sallah ne ta juma'a. Mutum bai iya fatiha ba, ka zo ka ce da shi zo yi muku sallar juma'a, za ta yiwu?
Ina.
To haka yake, dole sai ka yi biyayya wanda suka gada ɗin sai su baka. Kai kuma sai ka yi amfani da shi. Ai wani zai baka ma ya ce kaka ga ɗansa wanda ya haifa.
Saboda yadda da
Eh, ya yarda da kai. Ka gani in ba ka yi niyya ba ko ɗan ya ne masa laifi ko ya ma wani abu, kaga ba za ka gaya masa ba. To ya ce kaka faɗa. Ya kai yawa. Kuma kaga kamar misali shi ubangida na Rano, jakarsa wacce yake ratayawa yake tafiya da ita farauta, tun ana zuwa daga Rano za a kai kamar ka dage bai fa kashe naira 40 ba kamar Eh, bai fa haka ba.
A wancan lokacin.
Tana nan kuma har yanzu jakar a wajena, da ya ɗauko ta ya ɗauko kayan sai ya bani. Wasu ma zato suke ni ɗan shi ne saboda na abin nan ɗinsa da yayansa fa shi ma. Tana nan har yanzu a wajena jakar. Eh.
To, mai dawa Isu, daga lokacin da ka tsinci kanka a farauta, ka taka jeji ya kai guda nawa? 100 ko 1000 za mu ce ko sama da haka, Allahu a'lam.
To.
Waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
To, ita farauta daga gida ake farawa. Ba dan yanzu da jejin izama yayi nisa ba, duk wanda kaga yana yi daga garin su ya fara. To amma yanzu jejin yayi nisa. Daga na iya ranan zan lissafa maka in ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, in mutum wannan bai sani ba kusa da gidansu yake, zai san lalle da akwai jejin.
Ai ni ma zan so hakan.
To misali Eh, haka ne.
tarihi gaskiya ne.
Kaga misali kaman wajen Bunkure, kaga akwai Gafan. Akwai ƙayoyin Mamu.
Biyu.
Akwai Rumbuna.
Uku.
To daga nan suna janyewa sai aka dawo yamma da Rano. To akwai Kyankyau, akwai Ɓare Gyaɗa, akwai Garabi, akwai Rafin Biri, akwai Baya, akwai Ƙuraƙurai, akwai Rafin Gora, akwai Gwarfa. To daga nan da suka tafi sai muka koma wajen kudu da Kibiya. To kudu da Kibiyan nan ɓarin titi wanda ya tafi saya saya. Kowane ɓangare da akwai jeji zai kai kamar bakwai bakwai. Kaga akwai farko akwai Celin, akwai ‘Yar Ƙwara, akwai Maɗacin Guduma, akwai Kibili, akwai Giyayya, akwai Mandaba. To duwa nan suke. To daga nan kuma ɗaya ɓarin akwai farautar Matsi, akwai Kunkuru, akwai Gagara, akwai Cara, akwai Cangwal, akwai Guntseku.
Yawwa.
Duwa nan suke.
Na'am.
Eh, duwa ƙasar Rano suke wannan jejikan du.
Jeji wajen guda 30 yanzu ka lissafa mana.
To in za a kwana ana yi, in Allah ya yarda, yanzu ma fa ban daina ba.
Eh, mu je dai.
Yawwa, to zan iya gaya maka. Zan ci gaba da gaya ba. To daga nan muka tashi muka koma ɓangaren irin wajen su Masu. Akwai irin su Gwanda, akwai Kwangwaro, akwai Wakan, akwai Madurƙuyi, akwai Ɗan Zanko. To duwa nan area suke. Eh, to
Duk dai waɗannan jejikan, idan kamar yadda ka faɗa, in za mu kwana ana yi ba za ka iya kawo ƙarshensu ba, tunda yanzu duk guraren sun zama gari.
A sun zama guri. Yanzu kaga ko bura da ake yin farauta a cikin bura. In kaga mutum ya haƙura ba zai kama nama ba, to sai mun tako mun zo daidai makarantar nan ta bura sakandaren su, shine muke haƙura ba za mu kama ba. Amma har ka je ka dawo da makwarwa da zabo da gada mazu dukkansu, sai dai in Allah ya sa magarba ta yi mun hauro mun zo gari da yake daman ta kwana biyu yake yi. Muka ji to daga nan ya bura da ake. Idan aka tayi daga Masu, ai daga Gwamu, sai a tafi su na biran sai su to, sai a haɗu da su a tsakiya. Lokacin su Mai Dawa Isa, da Mai Dawa Isa da Mai Dawa Iliya ɗan Baka. To idan aka to sai a haɗu da su a tsakiya.
No.
To sai a koma sai a je a kwana a cikin garin Bura. To sai a dawo, in aka dawo, in aka zo tsakiya su sai su koma. Mu kuma sai mu huce Daman kekunan mu mun bar su a Gwamo, sai mu zo mu hawo kekunan mu, sai mu to, kowa sai ya to gida. To daga nan ana yi, wata rana sai Duna na Tare ya ce da ni ana farauta a Sabon Garin Tulu, kaga an daɗa yin gaba kenan. To ita ce wacce muka fara zuwa da su Duna na Tare, muka je muka yi kwana 2 muka dawo. Tunda a lokacin akwai mai dawa abin nan Hashimu, ina nan har yanzu shi bai mutu ba. To akwai sarkin baka na garin, to suna ɗan takun saƙa da shi Hashimu. To in an sa farauta sai ka ga wani lokacin ba za ta yi kirki ba. Dan akwai lokacin da aka yi farauta ma ba ta yi kirki ba, washe gari da safe sai ya zo ya ce a zo, a zo, ya kama gwanki. Aka je, kowa ya gan shi ya zo da shi, aka je aka ɗauko aka zo da shi wannan a nan ba. To amma yanzu kaga guraren in ka tafi daga nan ita kanta Sabon Garin Tulun nan ka tafi Haɓayan ga Kwangin, dukkansu jejikan sun tafi babu. Idan kaga ka samu jeji sai ka koma daga wajen irin su Shau, ka dage Lamai, Jange, su ne suke, shi ne ya tafi har Yuga wannan jejin.
Inga ga ruwa ga Yuga.
Yuga, Yuga. Eh, shi ne ya tafi wannan jejin ba, shi ne ya haɗa ya dawo ya haɗa da filin wannan Dogon Ruwa, duk ita ta haɗa.
To filin Shagari shi ita ma duk tana ƙasar Bauchi.
Duk Bauchi ne, ai jejikan suna da yawa a Bauchi, duk Bauchi ne.
To ka yi farauta a yankin Kaduna da irin su Neja su Abuja?
Eh, kamar Kaduna. Mun yi farauta a Kaduna, amma ba kamar irin su Lafiya, irin su Yawwa.
Nasarawa kenan?
Kamar irin su Binawa, irin Kadage, Kwasan, Unguwan Ganye, su Kauru, duk mun yi farauta a nan. To kuma ka san abubuwan kullum in ka zo yau abin da ka gani gobe ba shi za ka gani ba, sai ka je ka tarar da gun ya zama gona. Akwai guraren da in an ce abin ma zai zama babu ba za ka yadda ba, amma sai ka je ka tarar da gun ya zama gona. Kaga har irin su Kaibi, su Kushari, duk a Kaduna suke.
Na'am.
Eh.
To mai dawa, ga lokaci yana ta gangaro mana, ga masu sauraro tun da muka fara gabatar da shirin nan, ko in ce tun safe ma suke ta turo da saƙonnin tambayoyi da kuma fatan alheri. A wannan harka taka ta farauta, wani abu ne ya fi baka nishaɗi a cikin wannan harka ta farauta tun daga lokacin da ka samu kanka? Tun da a baya ka gaya mana tun kana ɗan shekara 15 ka fara farauta, me ya fi baka nishaɗi?
To ni ita farauta kanta ai nishaɗi ce. Saboda inda nake jin ta kamar mutum ne wanda bai taɓa yin aure ba, a ce an masa aure a rannan kaga zai ta munna. To in muka tafi ko wani abu kai mana ba ma baƙin ciki da kai mana laifi ko wani abu. Mu wannan abin shine yake a gaban mu. Saboda haka mafarauci tsarinsa yana da abin mamaki. Ko in dai suka taru da yawa ba za ka ji suna yi da wani ba. Zancen farauta za su yi maka. An yi kaza a gu kaza, an yi kaza a gu kaza, amma zai yi wahala ka ji yana yi da wani. Eh, kuma gaskiya dama nishaɗin shi kawo ni har na shiga cikinta, na zo na kai ga haka.
To bayan nishaɗi za a ɗan samu ɗan ɓata rai ko wani abin da ya ɗan taɓa so sa maka rai, ba wai lokacin da ake zube ban ƙwarya ba ko wani abu ba. A me ya fi ɓata maka rai ko kuma wani abu da ya tayar maka da hankali ko da a farautar ka ne?
To, abin da zan ce raina ya ɓaci a farauta, mun je farauta Sabon Garin Tulu. Akwai abokina na ce da shi Magaji. To, an yi farauta, karya tana bin gada, wani mai bindiga sai ya harba, sai ya same ta, bai samu gada ba. To, mai karya ya ce shi ba zai yadda ba. To kuma daga baya ya ce to, abin nan duk ɗaya muke. Sai ya haƙura. Da ya haƙura, shi ne nake cewa to kaga mutum haka kawai, ya za a yi haka kawai nama yana tafiya, ka zo ka harba bindiga a tsakiyar mutane. Ya bai kyauta. To, ashe mu ma wani abin yana kanmu.
Washe gari da safe an yi farauta. To muna tafe ana yi, sai muka an shiga jeji, aka taso batsiya guda biyu. To ina jin taɓa da ta yi waccar da batsiyar nan ta zo ta ci karo da zogari na bushe kara, sai ta faɗi. Na zo na tsaya kanta, maimakon riƙe ta saboda su san yadda nake, Allah da ikonsa na zuba mata ido har ta tayi ta nake cewa batsiya ce. To su magaji kamun su ƙaraso sai suke cewa taɓa mai dawa tefa.
To fa.
Ta tayi ta tafi. To muna tafe sai ga kashin gwanki. To magaji yana bin wannan kashin gwanki, yana bin sa. To sai ya ka koro makware. Na haure. Na haure tudu, shi kuma yana wajen. To sai na yi tsaye, sai na ji ƙarar bindiga. To ina jin ƙarar bindiga sai na ce, "Ah, magaji ya zai haka ya harba bindiga cikin mutane?" To sai na hauro. Na hauro, to a bindiga nan ta yi da ta je ta samu wani a gefen kunnensa, amma bata bai kai ya mutu ba dai, ta ɗan cire masa kunne kaɗan. Sunansa Idi. Shi kenan sai ya zo ya same mu, ya ce, "To ina mai bindiga na?" Ya ce, "Gani." Sai ya nuna masa kunnen, sai ya ce, "To kaga kunne na." Ya ce, "To ka yi haƙuri." Da ya ce ya haƙuri, sai ya ce, "Ku tafi, ba komai, da kwana na ya ƙare mutuwa zan yi, ni kuma ba zan so abin da zai same ku ba, ku tafi saboda yan uwana." To shikenan muna tafe, makware sun zo sun sauka, muna dudduba, sai na gansu da su mai dawa Isa da mutanensa gaba ɗaya suna gudu rab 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 a guje. Shikenan sai ya ce, "Baka ga mai bindiga ba?" Na ce, "Ni ban gan shi ba." Shi ko magajin yana tsaye, da suka zo duk sai suka wuce shi, ba su gan shi ba, ina tsaye. To akwai wani yaro ɗan ƙarami, duk sun wuce, ya ce, "Ga mai bindiga." Ina cewa ga mai bindiga, sai na dawo. Ina dawowa, shi mai dawa Isa da ya zo ya karɓi bindigar da kanunsa, ya ce, "Ya za ka harba mana mutum kuma kai tafiyar ka? To ba za mu baka bindigar ba." To akwai wani sai da shi Audu tambaya. Sai suka kawo magaji duka. To a lokacin sai na tada kokara ta nima, sai na kare wasu. To akwai wani ban san shi ba, sai ya zo ya tsaya bayan magaji. Da ya tsaya sai yake karewa wannan duka. To da yake karewa har shi mai da Isa ya fuskanci, to kun ga abin nan tsautsayi ne fa, Allah ne ya kawo, kuma ba mutuwa yi ba, bindiga dai ba za mu ba da ita ba. Saboda haka ba za mu bayar ba. To shine kalubalen da zan ce na abin nan ɗinsa. Amma dukkan abubuwan da nake yi na farauta, duk wanda muke tafiya da su gadaye ne a farauta. Da wahala ka zo ka yi musu ko wani abun zai yi wuya. In Allah da ko tuwa kai za ka yi wani abun, to ba za ka iya kai musu wani abu, duk wanda muke tafi tare da su. To har ya kai nema na kai ga haka. Shine wannan abin da zan ce na taɓa gani.
To, akwai tambaya da nake so ma ga lokaci ya gangaro mana. Tambayar ita ce, tun a shekarun baya wanda dama kun farauta uwa ɗaya uba ɗaya kuke, sai daga baya wani abu ya ɗan gindayo aka rabuwar kai, wasu suka ware baƙar shiga, wasu suka ware farar shiga, musamman a ce mutanen Kura da suke bin farar shiga, ya da kwara suke bin baƙar shiga. To ita wannan yankin Rano a wani ɓangare ta tashi ne, ya abin yake ne?
To mu a wannan lokacin da ake wannan abubuwan duk da suke yi, ma wannan ba za mu shiga cikinsu mai farauta ba, domin mafaraucin da yake a ƙasar Rano ba ya da wani ice yana gaba da shi dai naman jeji. Idan kamu ya haɗa mu da ku, to za mu yi ƙoƙari idan mun karɓa shi kenan, in kuma Allah bai sa ka karɓa ba, to wannan ne ya ƙwace, gobe sai dai kai tanadin in shi ma yayi Allah sa Allah ya baka sa ka karɓa.
Idan na fahimce ka mai dawa, ku kamar cibiya ce, kowa naku kuma kowa yana iya zuwa ya farauta a cikin ku, ku yi farauta lafiya.
Eh, haƙiƙa.
Yanzu kuma gashi kuma gwanin sha'awa aka zama uwa ɗaya uba ɗaya, ba wani kura ba wani ya da kwari, ba baƙa ba fara.
Kuma ko a daɗin da ake yin wannan ai faɗa kashe farauta yake. Kai shugaba ne, kai an ce ka zo kai da zaka sa farauta, sai aka zo mutanen nan da suka zo kai ka kawo su, to shikenan sai suka yi wani abu, Kai ba za ka ji daɗi ba, hankalinka ba zai kwanta ba. Kuma goben an ce ka sake sa farauta, ai ba za ka sa ba. Daman daɗi ne yake sawa da ra'ayi kake sa farautar nan a yi nishaɗi. To kuma sai aka zo aka yi faɗa, su ma wanda suka yi faɗan fa gobe su ma fa ba za su dawo gun ba. Inda ana faɗa kuma tsautsayi ne Allah yake kawowa wanda suke yi ɗin ma, amma fa ba a san ransu suke ba, ma suna yi ɗin. Eh.
To Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. 07030180363 ita ce lambar wayar shirin Gaishe Ku Mazaje kai tsaye. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da wa muke tare?
Hamza ɗan Makera da ƙaramar hukumar Dai.
Hamza daga ina?
Mun Jibir, mun Jibir.
To Hamza, muna tare da kai, mu je a gurguje.
A madadin dukkanin mafarautan ƙaramar hukumar mun Jibir, mu ne wa manyan bakinmu barka da zuwa, da fatan Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mai da su gida lafiya.
Amin. To Hamza ya ne maka fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na gode, Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya Allah.
Madalla, an gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum wassalam.
Yawa, barkamu da dare. Ta wannan layin nasa ya nuƙi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna so duk wanda ya bugo waya ya ringa kashe sautin rediyonsa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Barka da dare.
Yawa, barkanmu da dare.
An lafiya ya ayyuka, mu ne kun bako barka da fatan an zo lafiya, Allah ne ya su gida lafiya.
Amin.
Ina magana da baban Lara abun malum gugu lokacin zaman baki airport.
To Baballe ne daga Ungogo yake maka fatan alkhairi. Ba ta tambaya da za ka yi, Baballe?
Eh, a ni zan dan ƙara ba da gudunmawa guda ɗaya dai, abin da ke ƙara jan kunne. Yara matasa ne mafarauta da muke fatan mu da muka taso yanzu muke harkar nan, ina ƙara ba da shawara da ƙara jan kunnen mafarauta a zauna lafiya, wannan shashi ba su kayan mutane.
To muna godiya da nasiha ga kai ga matasa, Allah ya shirya mana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da dare, wane ne akan layi?
Kana magana da Sale mai kare, yaron yawo na bakin boda da ke garin Geza, in kiya Sale Kure.
To Sale, muna tare da kai, tambayar ka.
Ina wa mai dawa mu fatan alkhairi na karamar hukumar Rano, Isu mai dawa. Da fatan sun zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin. Me tambayar ka?
A tambaya ta kawai ina mai fatan alkhairi ne, mu ai mai gidanmu ne, jiya ma kusan ƙarfe 5 muna tare da shi.
To muna godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
To ai ka rage majalisin ɗan dogaran sai mu ji.
Abdulkadir Salisu Gwangwaro.
Ka rage majalisin.
Barka da wannan lokaci, da fatan kana cikin goshin lafiya.
To barka mu dai, wane ne akan layi?
Kana magana da Bala Baban Duniya, yaron Garba Adama Shagara Adama.
To Bala, me tambayar ka?
Tambaya ta ba abin da zan ce da Isu mai dawan mutanen Rano barka da zuwa, barka da wannan lokaci, da shi da Ubala Komanda Rano, ba abin da za mu ce musu sai fatan alheri da irin soyayya da suke nuna uban gidanmu Garba Shagara Adama da Garba Adama.
To muna godiya. Akwai kuma saƙonnin masu sauraro da suke ta turuwa, wanda kuma gashi nan daga fara shigowa saƙo 800 da wani abu ne suka shigo cikin wannan wayar. To wannan ya ce a madadin mafarauta da sharifan Adakawa mune maka fatan alkhairi, ina yi wa babban baƙo Isu barka da zuwa da fatan zai koma gida lafiya. Na gode, don Allah ana karanta mana saƙonmu mu 'yan Jigawa. Saƙo daga Ukasha Jahun. Kaji fa ɗan mutanen Jahun ne.
Na gode, Allah saka da alheri.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum, ne muku fatan alkhairi da ziyarar sarkin dawa, saƙo daga mutanen Sauna Jambulo, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. To ya ce Sauna, Sauna ta 'yan kaba, kuma gashi ya sako Jambulo. Nan ma aka ce muna yau babban baƙo barka da zuwa, mune maka fatan alkhairi sarkin dawa 'yan jarida, saƙo daga na mama yaron sarki mai anda da ke Rimin Keɓe, wajen su Alhaji Inusa kenan na Rimin Keɓe.
Na gode, Allah saka da alheri.
Wannan ya ce salam Gwangwazo, barka da aiki, muna godiya da shirin Gaishe Ku Mazaje, da fatan ka je gida lafiya. Ine wa Sarkin Dawar Rano barka da zuwa, Allah ya mai da shi gida lafiya. Sare daga sako daga Sani Ilu Baban Jatau Sauna Kawaji.
To na gode, Allah saka da alheri.
Eh, dan gidan Iluwa ne.
To na gode.
Su ma jiya sun yi sha'ani bikin Munzali Kwamanda wanda Dawa Ɗan Lami ya yi kiɗa, kuma wannan wasa an yi taro lafiya, an tashi lafiya.
Madalla, na gode, Allah saka da alheri.
Salam, da fatan kuna lafiya, sako daga Abba Karo Tawarure. Shi ma fatan alkhairi ne, duk kusan yan fatan alkhairi ne. Salam, ina yi wa Sarkin Dawa fatan alkhairi, don Allah a wata shekara mashin menene? To ga rubutun nan, shekara da Ramanu mashin gayya na ruwan Kanya ya rasu.
Eh, za ka kamar wajen 20 ba.
Shekara 20 ko da biyar haka ko?
Eh, a ba zai fi 20 ba. Ka bar shi dai wajen 20. Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abdulkadir, barka da dare da fatan alkhairi. A madadin zuri'a Alhaji Balaraba Musa, muna miƙa saƙon godiya ga 'yan uwa da abokanan arziki na ta'aziyya da suka kawo mana ta rasuwar Mansur Balaraba Liyo mai arna. Allah ya saka da alkhairi. Kuma Sarkin Dawa Isu, sun ce suna addu'ar Allah ya mai da kai gida lafiya. Sako daga ɗan Muhammadu Da ke Bacira.
Allah saka da alheri.
Ɗan iya taura ya ce ɗan masanin mafarauta kuma Sarkin Dawa 'yan jarida, mune maka barka da daidai wannan lokaci. Shi ma Sarkin Dawa da tawagarsa mune masa fatan alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Kwana biyu Abdulkadir ba mu ji ka a jiga ba.
Alhamdulillah, na
ai dama sai an turo da saƙon gayyata muke kai kanmu ko kwa. To ga masu saƙo na ma a dandalin sada zumunta, 'yan dandalin sada zumunta na WhatsApp su ne maka fatan alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya. Akwai kuma saƙo daga Audu mai salati Tukuntawa, ya ce ne maka fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Nan ma wannan daga Gwarzo, muna miƙa saƙon ta'aziyar rasuwar Malama Rakiya Idris mai koko, wadda Allah ya rasuwa a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kamar yadda muka samu wannan saƙo daga Abubakar da ke Ƙayyu da su wanda yake tafi dan ƙarƙari kenan. To muna miƙa ta'aziyya da tawagar 'yan uwa da abokanan arziki, su ma su ne maka fatan alkhairi. Sarkin Dawa, sun ce Allah ya mai da kai gida lafiya. Ta rasu tana da shekara 109 fa.
Allah ya ji kanta, Allah sa ta ji sa'a.
Amin ya Allah. Akwai Rabi'u da ke Bakori, shi ma ya maka fatan alkhairi, ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Akwai kuma Shitu Abba na Khadija Ƙofar Ƙaura a Katsina na Umarin na ƙala, shi ma ya ce ne maka fatan alkhairi da tawagarka, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Masu turo saƙonnin da yawa da kuma kaga gashi nan da wayoyin namu sai mun rufe layin muke samun damar a iya karanta saƙo, domin in ka bar shi ba zai karanta ba ma saƙon. Kuma Sarkin Dawa, ga lokaci ya riga ya cin mana, a gurguje a rabin minti wani saƙo kake da shi ga wannan gidan rediyon jihar Kano da kuma mafarauta baki ɗaya?
To mu abin da za mu yi godiya za mu yi wannan gidan rediyo. Allah ya daɗa ɗaukaka shi, kai ma a wannan abin da kake yi Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Domin wannan abin duk abubuwa sun tafi na al'adu, namun dai na farautar nan shine bai gushe ba, shine take da duwa. Gashi kaman wani mu lokacin da muka tashi ma in ana gaya mana ana cewa nan kaza ake samu, nan kaza ake samu, abun mamaki yake ba mu. Ashe mu ma har za mu zo mu yi wasu su taso a bayan mu mu riƙa gano su su ma.
Gashi kuma rediyo ta yanta ku, ana bin ku, sha'anin ku ana ɗaukowa, duniya tana ji.
To shine wannan abin mun gode, Allah ya saka da alheri, kai kuma Allah ya saka ma da alheri. Shugaban gidan rediyo kuma Allah ya sa ya zama ma na ƙasa gaba ɗaya, ba da iya Kano ba ma gaba ɗaya. Abubakar Adamu Rana ba, Allah ya sa ya zama na ƙasa.
To na godiya. Sarkin Dawa yana da 'yan tawaga da suka rako shi. Akwai Sarkin Dawa Dabo na Maɗaci, akwai Muhammadu babban direba wanda shi yake ɗaukar mafarauta ko da farauta za su je da kuma gidajen biki. Akwai Gadaliman Lufudi Ubala Kwamanda, akwai Mai Dawa Ƙadir Fanshare, akwai Nasiru Sarkin Yaƙi na Mai Dawa, akwai Alasan Gidan Malamai Da kuma Salisu daga Rano, akwai Musa Yusuf wazirin Mai Dawa Rano, da dukkanin mafarautan jihar Kano su ne maka fatan alkhairi. Alhaji Sani Muhammad Gwangwazo, shugabanku na mafarauta baki ɗaya, ya ce ne maka fatan alkhairi.
To, na gode, Allah saka da alheri.
Na'am. To, a ƙarshe nasiha ka me zaka ce ga mafarauta don ci gaba da zaman lafiya?
To, alhamdulillah. Nasiha da zan yi dukkan mafarauta, a riƙa yin haƙuri da dukkan wasu abubuwan. Kuma haƙuri shine duk wanda ya haƙuri zai nasara in Allah yadda. Yawwa, a haƙuri. Idan ba a haƙuri ba, wani abin da ya rage mana kaɗan ne. To, ita fitina kuma ba ta da daɗi.
To muna
Duk wanda ya bi za a bi shi.
Mai dawa, lokaci ya riga ya cin mana, sai dai mai haƙuri, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To, alhamdulillah.
A madadin wanda ya sada ni da ku, Salisu Isa Ɗorayi, da kuma Kamal Sharif Lawal Adam, a madadin hukumar gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin shugabancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano. Sunana Abdulkadir Salisu Gwangwaza nake cewa mu kwana lafiya.
Alhamdulillah.